Ita kuma ganyen dalbajiya, abinda Professor Gandhi ya ce suka yi bincike a ƙasar India shine sun gano cewa man dalbajiya mata na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. Ganyen dalbajiya maza na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. 'Ya'yan gwanda maza na amfani da shi wajen tazarar haihuwa. Da mata ake amfani da shi, wannan bai kamata faɗa a nan ba. Idan yanzu misali kana so ka yi tazara, suka ce ƙasar Hindiya a 2003 sun auna sun ga cewa mafi yawan matan da suke tazaran haihuwa ta hanyar allura da magani yana kawo musu matsala na rikicin jini. To sai suka yanke shawara a samu masana itatuwa su zauna a yi bincike. Da suka zauna aka yi bincike, sai aka gane cewa man dalbajiya in mace tana amfani da shi kan ta kwanta, ran da za ta kwanta da mijinta, cokali ɗaya ta samu auduga kuma ta sa a jikinta, suka ce to ko da an sadu a wannan ranar babu abin da zai bada tasiri na ɗako ciki. Shi kuma namiji aka ce in ya ci 'ya'yan gwanda har ya wuce guda 15, to a ranar in ya sadu da iyalinsa maniyinsa ya zama zero, babu da komai a jiki.